A wannan majalisi da muke karanta wannan littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajaratil Iman, wallafar Al-Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 37 a cikin wannan littafi. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutu, wannan malami Sheikh Abdurrahman ibn Sa'di rahimahullahu ta'ala yana yi mana bayanin abubuwan da suke haɓaka imani, abubuwan da suke haɓaka imani. To cikin bayanin da yake yi ya kawo abubuwan da suka zo a cikin suratul Mu'minun. Faɗar Allah subhanahu wata'ala: qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. To waɗannan abubuwa da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sifanta muminai da su, dukkaninsu ayyuka ne waɗanda yawaita su yana haɓaka imani. Yawaita waɗannan ayyuka da Allah ya sifanta muminai da su yana haɓaka imaninsu. Allah ya sifanta muminai da cewa su ne waɗanda suke khushu'i a cikin sallarsu, sannan su ne waɗanda suke kaucewa duk wata yasasshiyar magana, duk wata maganar banza suke kauce mata, sannan su ne waɗanda suke ainihin tsare mutuncinsu, suke ba da zakka, su ne waɗanda suke ba da zakka, sannan kuma su ne waɗanda suke tsare mutuncinsu. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, wato sai ga matansu suke tsare al'aurarsu, sai ga matansu na aure ko kuma bayinsu, wato ƙwarƙwarorinsu. To a nan ba su ba ababan zargi ba ne, fa innahum ghairu malumin. Sannan Allah ce fa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun, wanda duk ya nemi wata hanya ba wannan ba, to waɗannan su ne waɗanda suke masu ƙetare iyaka. Sannan Allah ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda suke tsare amanoninsu, suke kiyaye amanar da aka danka musu, sannan kuma suke cika alkawarin da suka ɗauka, suke cika alkawarin da suka ɗauka. Sannan ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizun, su ne waɗanda suke tsare sallolinsu. Sannan da ƙarshe Allah ce ulaika humul warithun, waɗannan su suke yin gado. Me suke gada? Allazina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. To waɗannan abubuwa da Allah ya ambata a cikin waɗannan ayar dukkaninsu ayyuka ne masu kyau, ko dai abin da za a ce mutum ya aikata ko abin da za a ce ya bari. To dukkansu abubuwa ne masu kyau, al'amalus saliha ne. To kuma ita su shi aiki mai kyau yana ƙaruwa, imanin mutum yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, imanin mutum yana ƙaruwa. To su da yake zanowa a nan. To sai ce wa kadhalika al'iffatu anil fawahish, khususan fahishataz zina, da kuma kame kai daga aikata miyagun ayyuka, musamman ma alfasha ta zina. La raiba anna hadha min akbari alamatil imani wa munammiyatihi. Yace babu ko shakka wannan yana daga cikin manya-manyan alamomin imani, kuma yana daga cikin abubuwan da suke haɓaka imani. Fal mu'minu li khawfihi maqamahu bayna yaday rabbih naha an-nafsa 'anil hawa. Mu'mini saboda tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa yakan hana zuciyarsa abin da take so mara kyau, yakan hana zuciyarsa abin da take so mara kyau, shine alhawa. Ijabatan lida'il imani, saboda ya ansa kiran imanin da yake tattare da shi. Imaninsa yana nuna masa cewa ya kauce wa dukkan wani abu da Allah baya so. To saboda haka idan zuciyarsa tana son abin da Allah baya so, yakan kauce ma wannan kira na zuciyarsa ya ansa kiran imani. To da wannan kuma imaninsa ne zai haɓaka, imaninsa ne zai ƙaru. Wa takziyatan lima ma'ahu min al-imani, dan ciyar da abin da yake tare da shi na imani. To da ka san in mutum yana kiwon dabbobi, yana son su girma, su yi kitse, su zanto masu kyan gani, to shine ciyar da su.
To haka ne shi ma imani yana buƙatar ka ciyar da shi. Da me za ka ciyar da imaninka? Shine da kyawawan ayyukanka. Da kyawawan ayyukanka wannan ciyarwa kake yi wa imaninka, don haka imaninka zai ƙara girma, zai ƙara haɓaka, zai ƙara kyau. To yana daga cikin hanyoyin da suke ƙara haɓaka imani shine kaucewa abin da Allah ya hana, nisantar abin da Allah ya hana. Duk sanda mutum ya nisanci abin da Allah ya hana shi saboda tsoron Allah, ba wai saboda ya rasa ba, ba wai saboda yana jin tsoron wani ba Allah ba. Akwai wanda yake barin haram, ya ce yana barin haram don kunya, to ba wai ko yana barin halal don kunya. To shi haram in ka bar shi don kunya kawai, don kada ka ji kunya, wannan baka da lada, baka da lada. Dan ka bar haram amma ba wai don Allah ba, don kana jin tsoron mutane, kar su aibata ka, kar su soke ka da wannan, to sai ka bari, to wannan baka da lada. Kana son ka samu lada shine ka bar abin dan Allah. Don ka bar abin dan Allah to shikenan. Haka nan kada ka ce za ka bar abu saboda ka kasa samunsa, ka haƙura, tunda ba za ka iya samu ba, ko ya fi ƙarfinka, ko an fi ƙarfinka, to wannan shi ma ba lada. Wannan shi ma ba shi ake samun lada a kansa ba. Ka bar haramun saboda kana jin tsoron wanda ya haramta haramun ɗin, kana jin tsoron Allah, kana jin tsoron tsayuwa gabansa. Shi yasa Allah ce amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa, wanda ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijinsa ranar gobe kiyama domin hisabi, ya ji tsoron wannan ranar, ya hana zuciyarsa abin da take so mara kyau, shine sai Allah ya ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, to wannan aljanna ce makomarsa. Saboda ka bar abin da yake haramun dan Allah, dan kana jin tsoron sa, dan kana jin tsoron tsayuwa a gaban sa ranar gobe kiyama. To in kai haka, ka yi kyakkyawan aikin da zaka samu lada, ka yi kyakkyawan aiki wanda zaka samu lada a kansa. To kuma wannan kyakkyawan aiki yana daga cikin abubuwan da suke haɓaka imanin mutum, sa imaninsa ya hauhawa. Sannan ma ya ce wa ri'ayatul amanati wal uhudi wa hifdhuha min ala'imil imani. Haka nan kiyaye amanoni, wato amanar da Allah zai ɗora wa bawansa, kiyaye su, wal uhudi da yarjejeniya da alkawari da ya aka yi da shi akan wasu abubuwa, ya kiyaye alkawarin da aka yi da shi. To wannan yana daga cikin alamomin imani, yana daga cikin alamomi na cewa mutum mai imani ne. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, manzo Allah ce la imana liman la amanata lahu, la imana liman la amanata lahu, babu imani kwata-kwata ga wanda ba shi da amana, ko babu imani cikakke ga wanda ba shi da amana. Saboda ita amana wani abu ne da ke tsakanin bawa da ubangijinsa, kuma yake tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum. To amana, akwai amana tsakanin mutum da Allah da ubangijinsa da ya halicce shi, akwai amana tsakaninsu. Akwai kuma amana tsakaninka da ɗan uwanka mutum. Kowace amana dole ne ka tsare ta, ka tsare amanar da ke tsakaninka da Allah, ka tsare amanar da ke tsakaninka da ɗan uwanka. Amanar da take tsakaninmu da Ubangiji shine abin da ya ɗora mana na shari'a, abin da ya ɗora mana na hukunce-hukunce da dokoki, ya ce mu yi kaza, kan mu yi kaza, mu yi kaza, mu bar kaza. Wannan amana ce, amana ce Allah ya ɗora mana, muka ce mun ji mun gani mun ɗauka. To mu kiyaye wannan amanar, mu kiyaye Allah subhanahu wata'ala cikin tauhidinsa, amanar tauhidi da ya ɗora mana na kaɗaita shi, to mu kiyaye wannan. Mu kiyaye shi cikin sifofinsa, wajen kaɗaita shi da bauta, kaɗaita shi da sifofinsa, wato kaɗaita shi wajen bauta masa, hakanan kaɗaita shi sifofinsa da ayyukansa. Wannan duka amana ce da take kanmu tsakaninmu da Ubangijinmu. Hakanan mu kiyaye haƙoƙin manzanninsa da littattafansa, da abin da ya aiko mana, mu tsare wannan amanar, amana ce. Wannan amana ce tsakanin bawa da Ubangijinsa. Sallah da kake yi a lokuta biyar amana ce ka ɗauka tsakaninka da Ubangijinka. Azumi na farilla amana ce da take tsakaninka da Ubangijinka. Zakka ga wanda ta wajaba a kansa amana ce. Aikin hajji ga wanda ya wajaba a kansa amana ce.
Gaskiya, faɗar gaskiya amana ce, da kuma kaucewa abubuwan duk da Allah ya haramta, wannan amana ce. Waɗannan su ne at-takalifu shar'iyya, su ne abubuwan da Allah ya kallafa mana, ya ɗora mana na shari'a. To wannan amana ce tsakaninmu da Ubangijinmu, dole ne mu kiyaye wannan amanar. Ita ce Allah ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce mun bujuro da amana ala samawati wal ardi wal jibal, mun bujuro wa da duwar watsu, sammai da duwar watsu, sammai da ƙasa da duwar watsu, mun bujuro musu da amana. Ce ga amana nan, ko za su iya ɗauka. Fa abaina an yahmilnaha, suka ce ba za su iya ba. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoronta. Wa hamalaha al-insan, amma dan adam ya ce ya ji ya gani shi ya ɗauka. Cikin Allah ya ɗora masa. Saboda haka dole ne mutum ya kiyaye wannan amanar. Wai kuma amanar da take tsakaninmu da junanmu. Wani ya baka ajiyar dukiyarsa, wani ya baka kula da kayansa. Duk wani abin da Ubangiji ya ba dan uwanka ya baka amana, ya baka amana sirrinsa. Ya gaya masa wani abu na sirrinsa, to ka kiyaye masa wannan amanar, kada ka ci masa amana. Ya ɗora ka akan wani lamarinsa, wasu harkokinsa ya ɗora ka akai, amana ce. Kada ka ci masa amana, kada ka yadda wani ya ci masa amana. Za ka waɗannan amanoni ne ke tsakaninmu. Tsakanin ma'aurata biyu amana ce. Ba da miji da mata amana ce a tsakaninsu. Saboda kada wani ya ci amanar wani, kada ta ci amanarsa, kada shi ma ya ci amanarta. To duk wani amana ce tsakanin mutum da mutum ɗan uwansa. Kuma wajibi ne kiyaye wannan amana. Allah subhanahu wataala ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartar ku ku sauke amanonin, kuma yadda amanoni zuwa ga masu su. Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ubangiji ya umarni da ka mayar da amanar da aka dora aka baka aka danka maka, ka kiyaye ta har ka kai ta ga masu ita, kakkace musu amana. Haka nan ya yi hani ga cin wato abin ha'inci. Ha'inci shine wato cin amana. Ce la takhunu Allah war rasula, kar ku ci amanar Allah da manzansa. Wa takhunu amanatikum, ku ci amanonin da ke tsakaninku, antum ta'lamuna, kuna sani. To shine anan Ubangiji subhanahu wataala ya sake saka amana a cikin jerin kyawawan ayyuka waɗanda suke sifofi ne na muminai, wanda kuma waɗannan sifofi suna ƙara haɓaka imanin mutum. Ce wallazina hum li amanati, waɗanda suke ga amanoninsu, wa ahdihim, da alkawarinsu. Haka nan al'uhud. Al'uhud shine yarjejeniya da za ku ƙulla da wani. Ku zo za ku yi wani lamari a tsakaninku, ka ƙulla yarjejeniya. Za ka kula da kaza, ni zan kula da kaza, ko za ka yi kaza, ni kuma zan yi maka kaza. Kamar wanda za a yi wa aikin gini, da samo magina, sai yarjejeniya ga abin da yake so a gina masa, shi kuma ga abin da zai ba su. To wannan amana ce, abin nan alkawari ne tsakaninsu. Shi ne abin da ake kira al'ahad. Ya sun yi masa alkawari, za su yi masa abin da yake so ya nema daga wajensu, su kuma za yi musu alkawarin zai biya su abu kaza. To wannan alkawari ne, bai halatta a su ci su karya wannan amanar ba. Kada su su ƙi masa abin da suka yi alkawari za su yi masa, suka yi yarjejeniya a tsakaninsu. Kada su kuskura su karya wannan alkawari, su yi masa aiki na ojoro, su yi masa laɓa-laɓo, kawai su yi ƙoƙarin kawai dai su ga sun gama. Don haka su yi ta masa aiki ba mai kyau ba. To wannan karya alkawari ne, karya alkawari ne tsakaninsu da shi. Ko kuma su su yi aiki ya ƙi ba su haƙƙinsu cikakke, ya musu ɗungushe, ya rage wani abu daga cikin abin da ya alkawari zai ba su, ko kuma ya ta ja musu aji, yana ta wasa da hankalinsu, ya ba su wani abu ya hana su.
Bayan kuma su sun gama aikinsu. To wannan shi ma duk karya alkawari ne, karya yarjejeniya ce. To duk wani abu da aka yarjejeniya da kai, aka ce gashi, ka ce ka yarda, to wajibi ne kaga cewa ka cika wannan yarjejeniyar, ka tsare ta. Alama ce ta cewa mutum mumini ne, alama ce ta cewa mai wannan mumini ne. Idan kuma mutum ya karya wannan amanar, to shine abin da annabi ya ce, la imana liman la amanata lahu. Duk mutumin da ba shi da amana, bai da riƙon amana, wannan ba imani tare da shi. Wato ba imani wanda yake na wajibi shine wannan riƙe amanar, ba wai ana nufin ya kafirta ba, yana nan a musulminsa, amma musulmi ne mai saɓan Allah, musulmi ne mai saɓan Allah. Saboda haka babu cikakken imani a tare da shi. Da wanda ita ce sifar mu ta yanzu ta zama ruwan dare, ta zama ruwan dare wannan sifar ta cin amana daga sama har ƙasa, daga sama har ƙasa. Shugabanni su ci amanar talakawa akan haƙoƙin da suka ɗauka, akan cewa za su kiyaye haƙoƙin talakawa, za su kiyaye dukiyar da take hannunsu ta talakawa, su ci wannan amanar. Hakanan su ma talakawa a junansu, sai ka ga mutum kana tausayinsa, kana ƙoƙarin ka taimake shi, shi kuma yana tunanin ya zai cuce ka. Ka ga mutum yana shan wahala, ka ce zo ga wani aiki ka yi, da zarar ka ba shi wannan aiki, shi kuma ƙoƙari zai ya zai cuce ka a cikin wannan aikin. Wannan talaucin nashi da wahalar tashi duk bata sa ya yi imani ya koma ga Allah ba. To daman kama takunu walla alaikum, duk irin halin da kuke nunawa a tsakaninku, to irin haka shugabanninku za su zama. Al'amalu abin ummalukum min a'malikum, shugabanninku suna fitowa ne daga irin ayyukanku, irin ayyukan da kuke nunawa a junanku, irin yadda shugabanninku za su kasance. Kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Allah ce kamar haka ne muke shugabantar da azzalimai akan azzalimai saboda abin da suke aikatawa. Haka sunna ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Kuna son ku ga kyau, to kuma ku gyara a tsakaninku, sai Allah ya kawo muku wanda zai taimaka muku shi ma. Amma a junanku ku kanku kuna cutar juna, ba ƙarami ba babba ba talaka ba mai kuɗi, kowa ƙoƙari yake ya zai samu wata ‘yar dama, wata ‘yar kafa ya cuci ɗan uwansa, ya rage haƙƙin ɗan uwansa. To haka shugabanninku su ma za su kasance. Saboda haka kada ku kuka da kowa, ku kuka da kanku, ku da kanku ku jawo wa kanku da kanku. Ku gyara, sai Allah ya gyara muku. Duk wata hanyar da za ku bi ba wannan ba, to sai dai ku ƙara shiga cikin duhu, ku ƙara nutsewa cikin damuwa, amma ba ta fitar da ku daga damuwa ba. Duk wani sake jam'iyya, sake zaɓe, kada mutum a kujerarsa, kuna kada shi wani za ku ɗora, wataƙila ma sai kun ce ina ma kun bar wancan. Ba wani abu da zai canza matuƙar ku a junanku ba ku canza ba. Saboda shi ma wannan da yake ta gana muku azaba, shi ma ai daga cikin ku ya fito, ba daga sama aka jeho muku shi ba. Tarbiyyar da ya taso da ita kenan yana tun yana abin nan, amma da ya taso cikin tarbiyya mai kyau, a society yana nuna abu kyakkyawa, to za a samu shi ma yana ɗabbaka irin wannan. Saboda haka yadda Allah ya ce, kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan wa kama takunu walla alaikum. So cin amana yau ya zama ruwan dare, ba babba ba yaro, ba talaka ba mai kuɗi. Kaga mutum duk kuɗinsa, ya Allah ya bashi dukiya maɗuɗuwa, amma bai daina cutar da na ƙasa ba, bai daina cutar da ƙananan ƙananan ma'aikatansa ba. Gashi fa ya tara kuɗin, amma duk da haka su yi masa aiki ya ƙi biyan su, ita wasa da hankalinsu. Saboda sun gama aiki suna neman abin da za su karɓa su je su ma su buƙatar su, ya riƙe. Ba kuma dan baya da shi ba, kawai saboda tsabar mugunta, zuciyar ta riga ta dafe. Ko ya riƙa ba su su gutsul-gutsul yadda ba za su amfana da shi ba. Sun gama aiki, jira suke ba su abin da zai ba su su je su yi wani wata buƙatar su. To amma ya riƙe, Ko ɗan gutsura musu kaɗan ya ce gobe ku dawo ku karɓa. Haka har kuɗin ya lalace. To haka shi ma ƙaramin, shi ma in ya samu ƙofa shi ma zai cuta. An ya ba shi kuɗi ya so kayayyaki ko ya ƙara kuɗin, ya ƙara akan abin da aka ba shi, ko ya je ya siyo mara kyau ya zo ya sa, bayan kuma ba haka aka yi da shi ba. To duk wannan shi ya lalata mana al'umma, shi ya lalata mana ƙasa, kuma a haka so ake a ga an gyara. Shi wanda yake ihun a gyara, shi a karan kansa bai gyara ba. Miji ne yana cutar da matarsa, kullum yana zaluntar ta. A cikin gidansa bai yi kyakkyawan iko ba, bai riƙe haƙƙin gidansa ba, amma yana kuka cewa sama ba ta riƙe masa haƙƙinsa ba. To haka nan ita ma tana ta ƙoƙari ya za ta samu ƙofar da ta cutar da mijinta. To rayuwa ta zama a haka, ta ina ne kuma za a ga gyara? Ba za a ga gyara ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan sunna ce kauniya, sunna ce kauniya qadariya. Walan tajida li sunnati llahi tabdila. Babu canji kuma ga sunnar Allah. Yadda ya ce ɗin nan ba zai canza kuma sai kun canza kanku. Haka Allah ya ce, ba zan muku canji ba sai ku kun ci fara canza kanku. To kuma yadda haka kai baka canza ba, maƙocinka bai canza ba, abokin zamanka bai canza ba, kuma kana jiran ka ga canji daga sama. To wanda ya saba wa sunnar Allah, ya saba wa sunnar Allah. Sunnar Allah kauniya ba haka take ba. Sunnar Allah kauniya qadariya ba haka take ba. To shine malam ya ce wa idza aratta an ta'rifa iman al-abd wa dinahu fanzur halahu. In kana son ka san imanin bawa da addininsa, to ka duba halinsa, ka duba yanayinsa, ka duba ɗabi'unsa, ka duba ya yake rayuwa. Hal yara al-amanati kullaha? Shin in an bashi amana yana kiyaye amanar nan gaba ɗaya, ko yana cin amana, ko yana bin wata hanyar da zai ga cewa ya cuci wanda ya bashi amana? Ta nan za ka gane cewa mutumin nan mai addini ne ko ba shi da addini. Maliyatan aw qawliyatan, amanan nan ta dukiya ce ko amanan nan ta wata magana ce, kai da shi kuka yi wata magana a matsayin sirri, a matsayin wani sirrinka, kaga cewa zai riƙe wannan amanar ko zai tafi yana yaɗa ta, yana kwaza ta. Aw amanatul huquqi, ko amanoni na haƙƙi, wato kana da haƙƙi a kansa, zai riƙe haƙƙin nan ya dawo maka da shi ko ba zai riƙe ba. A bashi bashi akan zai dawo maka da abin da ya karɓa bashi, shin zai dai dawo? Da bashi taimako ne, ka taimaka masa ka bashi bashi, shin shi kuma zai taimaka wa kansa in ya samu ya dawo maka da abin nan, ko zai ƙi dawo da shi? Sai an yi ta'artabu ma dumta alaihi qa'ima illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka yi tsayuwar daka sannan zai dawo maka da shi. Kaga wannan duk alama ce ta cin amana. Wa hal yar'a al-huquqa wal uhud wal uqud allati bainahu wa bain Allah? Ka dubi halinsa ka gani, shin yana kula da haƙoƙi da yarjejeniya da abin da aka ƙulla na yarjejeniya tsakaninsa da Allah da Ubangijinsa? Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku waɗanda suka yi imani ku cika yarjejeniyar da kuka yi a tsakaninku. To ka duba ka ga wannan yarjejeniyar yana cika ta, musamman wanda take tsakaninsa da Ubangiji, yana kula da wannan. Wallati bainahu wa bainal ibad, da wanda take tsakaninsa da ƴan uwansa bayi, wato ƴan uwansa mutane, yana cika wannan ko baya cikawa? To ta nan ne zaka gane cewa mutum mai addini ne, imani ne, mai gaskiya ne ko a'a. Halinsa shi zai bayyana haka. Abin da yake cikin zuciyarsa wannan tsakaninsa ne da ubangijinsa, amma abin da yake na zahiri shine ake hukunci da shi. Na nahkumu bil-zahiri wallahu yatawalla sarair. Mu hukunci ne da zahiri muke yi, abin da yake kuma a ɓoye a zuciya wannan Allah subhanahu wataala shi yake jibintarsa. To ta nan ne za ka fahimci cewa mutum yana da imani a zuciyarsa ko baya da imani, dan duka waɗannan suna nuna alama ce ta cewa mutum mai imani ne. Fa idza kana kadhalika fa huwa sahibu dinin wa iman.
Idan mutum ya zanto haka, wato mai kula da alkawurra da yarjejeniya da amana da take tsakaninsa da Allah da waɗanda suke tsakaninsa da ‘yan uwansa mutane, yana kula duk da wannan, to alama ce ta cewa wannan mutum mai addini ne, mai imani ne. Alama ce ta zahiri wadda take nuna cewa mutumin nan mai addini ne, mai imani ne. Wa in lam yakun kadhalika naqasa min dinihi wa imanihi bi miqdari man taqasa min dhalika. Idan ya kasance kuma ba haka ba, to addininsa da imaninsa sun tawaya gwargwadon yadda suka waɗancan abubuwa suka tawaya daga gare shi, gwargwadon yadda rashin riƙe amana da rashin cika alkawari da yarjejeniya ya tawaya, to haka gwargwadon imaninsa yadda zai tawaya. Wani abin ya zama masa ɗabi'a, da wahala wani ya mu'amala da shi bai koka ba, shi haka halinsa yake. Da ma an ji cewa kana mu'amala da shi za a gargaɗe ka, kai da wanda kake mu'amala to wallahi zai kaza, zai kaza, zai kaza. To kaga alamar cewa wannan ta zama masa sifa ce lazima akan kowa, kuma zai iya cin ba wani wanda ba zai iya cin amanarsa ba, ba wani wanda ba zai iya cuta ba. To wannan kaga tasgaran da zai samu ba kaɗan ba ne, tasgaro ne mai yawa. Wani kuma za ka ga cewa in ya yi mu'amala da wasu lafiya, amma in ya yi da wasu kuma zai cuce su. Wato akwai waɗanda ya rena, akwai kuma waɗanda yake jin tsoro. To kaga wannan dama dama bai kai wancan da shi kowa ma zai cuta ba. Ƙila wannan idan ‘yan uwansa ne ba zai cuce su ba, idan abin nan wasu ne wanda yake mutuntawa, ko suka biyo ta hanyar wasu wanda yake mutuntawa, ya biyo ta hannun mahaifinsa misali, to ba zai cuce su ba. Ko a'a waɗanda suke kusa da shi ko abokansa ba zai cuce su ba, amma can wani baƙo zai cutar da shi. Amma wani shi kuma shi idansa a rufe yake, da kowa zai ko ubansa zai mu'amala shi ya cuce shi. To kaga wannan shi abin da zai tawaye daga gare shi na addini yafi yawa akan wancan. To gwargwadon abin da ya ragu na rashin amanarka da rashin gaskiyarka, gwargwadon abin da zai ragu da imaninka. In ya ragu da yawa, to imanin ne zai ragu da yawa. In ya ragu kaɗan, to imanin shi ma gwargwadon ya haka zai abin zai ragu. To sannan mala ya ce wa khatamaha bil muhafazati ala salawati. Sannan sai Allah ya cike ayoyin da cewa wallazina hum ala salatihim yuhafizun, su ne kuma waɗanda suke kiyaye sallolinsu, suke kiyaye sallolinsu, suke kiyaye dukkan iyakokin sallolinsu. Duka wata sallah tana da haƙoƙinta, tana da wajibai, tana da sunnoni. To saboda wanda zai yi sallah ya cika duka waɗannan ƙa'idojin nata, ya kula da rukunnanta da wajibanta da sunnoninta, ya yi khushu'i yadda ya dace. To wannan sallarsa babu shakka tana nuna cikar imaninsa. Wani kuma zai yi, amma waɗannan abubuwa za su ɗan samu tasgaro. To gwargwadon yadda suka ragu, gwargwadon yadda imaninsa zai ragu. Shi ne cewa khatamaha bil muhafazati ala salawati ala hududiha, a bisa iyakokinta, wa huquqiha, da haƙoƙinta, wa auqatiha, da lokutanta. لأن المحافظة على ذلك بمنزلة الماء الذي يجري على بستان الإيمان. Domin kiyaye waɗannan abubuwa, wato sallah da haƙoƙinta, matsayinsa matsayin ruwa ne wanda yake gudana akan lambu, lambu na imani. Fayasqihi, ya shayar da wannan lambun, wa yunammihi, ya haɓaka shi, wa yu'ti ukulahu kulla hinin, ya bayar da abin amfaninsa, wato ya bayar da abincinsa a kowane lokaci. To haka yadda ka san lambu da mutum zai yi shuke-shuke a ciki, wannan lambun ba zai yi kyau ba, ba zai bayar da ‘ya'yan itatuwan da yake buƙata ba sai in ana shayar da shi, ana shayar da shi ruwa koyaushe. To haka sallah Salloli suke shayar da itaciyar imani da take cikin zuciyar mutum. Saboda haka za ta riƙa girma, za ta riƙa haɓaka da wannan shayarwar. Idan aka janye shayarwar, to ka san ta ba wannan itaciyar za ta fara yaushi, za ta fara bushewa, wataƙila ma ta mutu gaba ɗaya. To mala ya ce wa shajaratul imani kama taqaddama muhtajatun ila ta'ahudiha kulla waqtin bisaqi. Itaciyar imani kamar yadda ya gabata tana buƙatar kulawa da ita a kowane lokaci ta hanyar shayarwa, kulawa da shayarwarta a kowane lokaci. Tana buƙata da kulawa da shayarwarta a kowane lokaci. Wannan bishiya idan ba a kula da ita, ba a shayar da ita, to kamar bishiya ce da kake shukawa a ƙofar gidanka ko a gonarka. Idan ba ta samun ruwa akai-akai, to wannan bishiya ba za ta girma ba, kuma ba ta kai labari ba, ƙarshe ta mutu. To haka Allah ya sifanta kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba, ka shajaratin tayyiba. Wannan shajarar tayyiba ita ce kalmar la ilaha illallah da muke furtawa, wanda ita ce jigon da yake ɗauke da dukkan wasu rassa na imani. Duk wani reshe na imani yana ɗamfare ne da wannan jigon na la ilaha illallah. Saboda la ilaha illallah shine tushen ita wannan itaciya ta imani. Sauran abubuwa na kyawawan ayyuka da muke yi, sallah, azumi, zakka, hajji, waɗannan duka rassan ita itatuwan ne, ita wannan itaciya ne. Kula da wannan itaciya ta hanyar kyawawan ayyuka shi zai sa waɗannan rassa duka su zanto sun ba da ‘ya'yan itatuwa masu ma'ana. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. To shine cewa huwa al-muhafazatu ala a'mali al-yawmi wal laylati min at-ta'ati wal ibadat. Don haka shayar da wannan itaciya shine kiyaye ko kula da ayyuka na da'a, ayyuka na da'a ga Allah subhanahu wataala, ayyuka na dare da rana ko na yini da dare da aka wajabta mana. An wajabta mana ayyuka na ibada da wanda za mu yi su da dini da wanda za su yi da daddare. Kamar salloli, kaga salloli akwai na abin nan na yini, a zahar, la'asar, akwai salloli na dare, magriba, isha'i, asuba. To waɗannan duka kula da waɗannan ayyukan. Wa ila izalati ma yadurruha min as-sukhuri wan nawabit al-gharibati ad-darrati. Wannan itaciya kuma tana buƙatar kawar da dukkan abin da zai cutar ta ita, na wasu duwar watsu ne da za su zo su kewaye ta, a kawar da waɗannan duwatsun wanda za su cutar da ita, ko wasu ‘yan abin ciyayi ne da za su fito a gefenta, wannan ciyayin kuma za su cutar da ita, to sai an je an sassabe su, an kawar da su. To haka nan imanin mutum ba zai zauna lafiya ba sai an kawar da dukkan wasu miyagun ayyuka waɗanda za su cutar da shi. Kamar yadda ka san itaciyar nan ba za ta zauna lafiya ba sai an kawar da dukkan wani abu da ke daura da ita wanda zai cutar da ita. Wasu duwar watsu ne, a'a, wasu ciyayi ne suka baibaye ta, sai an kawar da su. Aka kawar da su sai ga cewa tana samun haɓaka kuma tana kyau. To haka shi ma imani ko itaciyar imani ba za ta haɓaka ba sai an kawar da dukkan wasu miyagun ayyuka da za su dabaibaye ta su hana ta ci gaba. To wannan miyagun ayyuka su ne abubuwan da Allah ya hana, su ne abubuwan da Allah ya hana. Wa hiya al'iffatu anil muharramati qawlan wa fi'lan. Mutum ya kame kansa daga abubuwan da suke na haram, sawa'un abubuwan da suke na maganganu ne ko kuma na ayyuka ne. Fa mata tammat hadhihi al-umur nama hadha al-bustan wa nama hadha al-bustan wa zaha. Duk sanda waɗannan abubuwa suka tabbata suka cika, aka kula da dukkan abubuwan da ya kamata a kula da su, aka kawar da duk abin da ya kamata a kawar, aka kula da shayar da wannan lambu, to shikenan wannan lambu sai ya haɓaka, sai ya yabanya, sai ya kyau, wazaha shi da ya kyau, ya ba da sha'awa. Wa akhraja thimar almutanawwi'a, ya fitar da 'ya'yan amfani masu wato mabambanta. Abubuwan duk da aka shuka a ciki sai ga kowanne ya fito ya kyau.
An shuka abarba, an shuka lemo, an shuka tumatiri, an shuka tattasai, an shuka kanka, duk abin da aka sa a ciki an kula da shi zai ga ya fito an amfana da shi. To haka ita ma kalmar la ilaha illallah da shan da yake cikin zuciya ba zai yi amfani ba sai an kula da shi ta hanyar shayar da shi ta kalmar la ilaha illallah da kyawun ayyuka. Sannan an kawar da dukkan wani abu wanda zai zama cutarwa ga wannan kalma. To sannan malam ya ce wa min dawa'il imani wa asbabihi, yana daga cikin abin da su yake ƙara jawo imani da sabubbansa, adda'watu ila Allah wa ila dini, kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga addininsa, wattawasi bil haqqi wattawasi bis sabri, da yi wa juna wasiya, da yi wa juna wasici da gaskiya, da kuma yi wa juna wasici da haƙuri, wadda'watu ila asli dini, da kuma kira zuwa ga asalin addini, tushen addini shine tauhidi, wadda'watu ila iltizami shara'ihi, da kuma kira zuwa ga riƙo, wato ƙanƙame shari'o'in addini, bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkari, ta hanyar umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Wato yana daga cikin abin da yake haɓaka imanin mutum ya zanto mai kira zuwa ga Allah. Idan aka ce mutum ya zanto mai kira zuwa ga Allah, ba yana nufin dole sai ya zamo malami ba cikakke, ya yi karatu na addini mai zurfi sannan yake zama mai kira zuwa ga Allah. A'a, duk wani mumini, duk wani musulmi mumini asali mai kira ne zuwa ga Allah. Domin ba zai yiwu a ce mumini ne ba amma bai san abin da yake mai kyau ba, bai san mara kyau ba, ba zai yiwu ba. Dole ya san abin da yake mai kyau gwargwadon irin abin da Allah ya ɗora masa na wajibai, ya san su, ko da bai yi zurfi ba cikin karatu. Kuma ya san abubuwa marasa kyau. Su abubuwa marasa kyau ma'lumun ne fi dini bid darura. In dai kai musulmi ne dole ka sani. Dole kai musulmi ne ka san ƙarya ba kyau, ka san abin nan cin amana ba kyau, ka san rashin alkawari ba kyau, ka san zina ba ta da kyau, sata ba ta da kyau, shan giya ba kyau. Waɗannan ba sai an yi ilimi mai zurfi ake sanin haka ba. Duk musulmi yana sane da wannan. Ya san gaskiya abu ne mai kyau, ya san amana abu ne mai kyau, ya san sallah da salloli na farilla guda biyar wajibi ne akan kowane musulmi ya zanto yana yin su. Azumin Ramadan in ya zo kowa ya dole ya azumi. Duk wannan baya buƙatar sai mutum ya zauna ya yi dogon karatu yake sanin wajabcinsu. To yayin da za ka ga wani ko dai yana aikata abubuwan da aka haramta masa ɗin nan, ko yana aikata wani daga ciki, ka san ba daidai yake ba. Za kana iya masa nasiha, abin nan da kake yi ba daidai ba, ka daina. Shi kansa wanda kake ga yawan ya san ba daidai yake ba. Haka wannan da'awa ce, kira ne zuwa ga Allah, al'amru ne bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Haka wannan baya buƙatar sai ka zama malami. Haka kaga kana ma'aikaci ne a ma'aikatar su ana so a ƙulla rashin gaskiya, ya kuma san abin nan da ake so a ƙulla na rashin gaskiya, ya san ba daidai ba ne. Shi ma wannan zai iya nasiha, ce abin nan da ake so a yi ba daidai ba ne. To shi wannan duk baya buƙatar sai an yi wani zuzzurfan ilimi, an haddace Alƙur'ani ko an haddace mafi yawan ayoyin Alƙur'ani ko an haddace hadisai. A'a, zamantowar mutum musulmi ya san abin nan ba kyau, shi ma wanda ake sanar da shi ba kyau, shi ma ya san ba kyau. To wannan ka nusar, ka tunatar da mutane Allah akan wannan abu, wannan hanya ce ta da'awa. To haka ita da'awa ba wai sai malamai ne kawai ke da'awa ba. Kai musulmi yakan yi da'awa ma da kyawawan halayensa, da kyawawan ɗabi'unsa, su ma da'awa ne. Ka nuna ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana, ka zama mai cika alkawari, ka zama mai tausayi, ka zama mai rahama, jin ƙai da sauransu. Duk wannan kyawawan ɗabi'u su kansu da'awa ce. Wani zai karɓi musulunci saboda kawai ganin kyawawan ɗabi'unka da ya yi mu'amala da kai, ga irin kyawawan ɗabi'unka, kuma ya fahimci cewa Addinin nan da kake kai shi ya dora ka akan wannan kyawawan ɗabi'u, sai ba shi sha'awa. Shi yasa Allah ya ce man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, wa qala innani minal muslimin. Wannan wa qala innani minal muslimin ita kanta da'awa ce. Yace ni musulmi ne, saboda haka duk wani abu da zo masa da shi mara kyau ce a'a ni ba zan yi ba saboda ni musulmi. An zo ana so a haɗa kai da shi a yi wani abu na rashin gaskiya ce a'a ni ba za a yi da ni saboda me, saboda ni musulmi ne. To ita kanta wannan da'awa ce. Ita kanta wannan da'awa ce. Bayan saboda lalacewar zamani ya ga mutum ya shiga cikin masu laifi har ma baya so a gane shi musulmin ne ma. Yana ƙyanƙyamin ma a kawo masa maganar musulunci da kayan masu cika ga muka daina maganar addini, mu ba magana addini ake ba, wannan harka ce ta haɗa mu, kamar kawai mai harkar mu. To kaga wannan ba shi ba maganar da'awa. So ita da'awa kira zuwa ga Allah mataki mataki ne, mataki mataki ne, kowanne akwai irin matakin da zai iya yi. In abu ya yi zurfi yana buƙatar sai an kawo nusus da ayoyi da wato shi wannan shi ne sai a ce a bawa ɗaliban ilimi ko malamai, su ne suke da iya wannan ahliyar su kawo mutane nassoshi da sauransu. Amma dai ɗan abubuwan da suke zama a fili suke ba a ɓoye ba, duk musulmi ya san ba masu kyau ba ne, to kowa ma zai iya zama mai da'awa. To wannan da'awar da za ka yi zai ƙara haɓaka imaninka ce kake yi, yana ƙara haɓaka wa mutum imani. Shi yasa ya ce min dawa'il imani wa asbabihi ad-da'watu ila Allah wa ila dini, kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga addinin Allah, wattawasi bil haqqi wattawasi bis sabri, da yi wa juna wasiya da haƙuri, da ke da gaskiya, da kuma yi wa juna wasiya da haƙuri. Wanda Allah subhanahu wataala ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantsuwa da zamani ko da lokaci, ce lalle mutum yana cikin asara, wato lalle kowane mutum asara ce ta baibaye shi ta ko'ina, shine lafi khusrin, wato asara tana baibaye da shi ta ko'ina. Sai Allah ya togaciya ce illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi kyawawan ayyuka, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wa junansu wasiya da gaskiya. Wannan ita ce da'awa zuwa ga Allah ɗin. Suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, wa tawasaw bis sabri, suka yi wa junansu wasiya da haƙuri. Za ga cewa waɗannan su kaɗai Allah ya cire daga cikin asara. Su kaɗai ne Allah subhanahu wataala ya togace daga wannan asarar da take bebeye jinsin ɗan adam. Su ne waɗanda suka gyaru a karan kansu kuma suka yi ƙoƙarin gyara wasu. Ce illa allazina amanu wa amilus salihati, kaga wannan mutum yana gyara kansa kenan, ya imani ya kyawun ayyuka. Kaga sun gyaru a karan kansu, sun zama muminai masu kyawawan ayyuka. Sannan wata waso bil haqqi, suka yi wa junansu wasiya da gaskiya. Kaga ƙoƙarin gyara wasu kenan. Abinda ake buƙata daga gare ka dama, to kai a karan kanka, kai wa kanka qiyamul layli, ka zama mutumin ƙwarai. To in kuma ka zama mutumin ƙwarai, to ba iya nan ake so ka tsaya ba, ka ce kai dai ka gyaru saboda ka kowa mai je ɓaci ba ruwanka. A'a, in ka gyaru to kuma sai ka ƙoƙarin gyara kuma gyara wani. Shine wata waso bil haqqi din, suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, suka nuna wa juna gaskiya, inda aka kauce mata su faɗakar. Sannan wata waso bis sabri, suka yi wa junansu wasiya da haƙuri, wanda wannan shine kuma guzurin da zai sa iya jajircewa akan abin da suke kai, abin da suke kai na gyara kansu da kuma ƙoƙarin gyara mutane ba zai tabbata ba sai da haƙuri. Abin da mutum yake kai na ƙoƙarin ya gyara kansa, ya imani, ya aiki kyakkyawa, ba zai yiwu ba sai da haƙuri. Ka yi haƙuri ka saɓa wa son zuciyarka, ka yi haƙuri ka yaƙi shaiɗan, ka yi haƙuri ka bi Allah, ka yi haƙuri ka bar saɓon Allah. Saboda karan kanka ba za ka gyaru ba sai da haƙuri. Sannan wani ba za ka iya gyara shi ba, ko ba za ka iya ƙoƙarin gyara shi ba sai shi ma da ka yi haƙuri. Saboda a ƙoƙarin ka gaya masa gaskiya, za ka iya gamuwa da ɓacin rai. Zai iya gaya maka wata magana mai ciwo, zai iya ɗaukar wani mataki mai zafi a kanka.
Komai za ka iya gamuwa da shi na cutarwa a dalilin ka cewa ne gyara, saboda wani abu ne da ba kowa ke son gyara ba. To shi ma sai ka yi haƙuri, in ba ka yi haƙuri ba to sai ka tattara ka aje. Duk wani wanda zai ƙoƙarin kawo gyara to sai ya sifantu da sifar haƙuri. In bai sifantu da suka haƙuri ba to ba zai iya ba. Shi yasa ka ga Allah subhanahu wataala yana gaya wa annabinsa ya zanto mai haƙuri. Fasbir li hukmi rabbika wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Saboda wannan haƙurin ne nasarar za ta samu. Ce Bahaushe ce mai haƙuri yana dafa dutse har ya sha romansa. Wato duk wahalar abu in kai haƙuri to sai kaga ƙarshensa, sai kaga kuma ƙarshen yayi kyau. Saboda haka ba zai yiwu ba kai a karan kanka ka gyaru sai ka yi haƙuri da bin son zuciya, ka yi haƙuri da bin shaiɗan, ka yi haƙuri da saɓon Allah, da tsayawa kan biyar Allah. Ba za ka yi ka iya gyara wani ba sai ka yi haƙuri da cutarwa da za ka gani daga ɓangarensa, sai ka yi haƙuri da maganganun da za ka ji marasa daɗi. Duk wannan haka annabawa suka yi. Haka ba abin da ba a gaya wa annabawa ba, wasu ma aka yi yunƙurin kashe su, wasu ma aka kashe su akan wannan ƙoƙarin gyara ɗin. To duk sai ka yi haƙuri. To wannan ce rayuwar musulmi a dunkule. Shi yasa aka ce Imam Shafi'i yake cewa da Allah bai saukar da wani abu na Alƙur'ani ba sai wannan surar, to da ta ishi mutane tsara rayuwa mai kyau. Lakafatuhum, lakafatuhum ay min hadhihi nahiya, wajen tsara musu manhaji na rayuwa. Ka gyaru, ka yi ƙoƙarin gyara na kusa da kai, sannan kuma ka riƙe guzurin da zai tabbatar da kai akan gyaruwa da kuma gyara. Shi ne abin da surar duka ta ƙunsa. Saboda haka in kuma baka cikin wannan tawagar, to kana cikin tawagar asara kuma. In dai baka shiga cikin tawagar wannan ba, to innal insana lafi khusr, to kana cikin tawagar asararru. Haka Allah ya raba mutane gida biyu, da waɗanda suke cikin asara da waɗanda suka fita daga asara. Waɗanda suka fita daga asara su ne waɗannan. Duk wanda baya cikinsu to yana cikin tawagar masu asara. To haka Allah ya tsara abin. To wannan da'awar da gyaran, ƙoƙarin gyara wa mutane ɗabi'unsu, to yana daga cikin wato abubuwan da suke haɓaka imanin bawa. Sannan ya ce wa bihadha yakmulu al-'abdu bi nafsihi wa yukammilu ghayrahu. Wato da wannan abin da muka yi bayani a yanzu, bawa yake kammala, yake wato samun kamala a karan kansa. A karan kansa shine amanu wa amilus salihat. Shi a karan kansa kaga ya samu kamala, ya samu imani, ya samu kuma kyawawan ayyuka. Wa yukammilu ghayrahu, kuma yayi ƙoƙarin samarwa da ɗan uwansa waninsa kamala ta hanyar tawasi bil haqqi, ta hanyar yi masa wasiya da gaskiya. Kama aqsama Allah ta'ala bil asri, ce kamar yadda Allah ya yi rantsuwa da lokaci, anna jinsal insani lafi khusr. Jinsin ɗan adam, aka ce jinsin ɗan adam ana nufin ɗan adam, kowane ɗan adam asali yana cikin asara, illa man ittasafa bi sifatin arba, sai wanda ya sifantu da sifofin nan guda huɗu. Al-imanu, sifa ta farko imani. Wal amali salihi, sifa ta biyu aiki na ƙwarai, kyakkyawan aiki. Allazaini bihima takmilun nafsi, da wannan ne bawa zai samu kamala a karan kansa, da wannan ne zai samu kamala a karan kansa, shi ya gyara kansa. Sannan wattawasi bil haqqi alladhi huwa al-ilmu an-nafi, sannan da wasici da gaskiya wanda shine ilimi mai amfani, shine ilimi mai amfani. Duk abin da zaka gaya wa mutum na gaskiya, to kana gaya mishi ne, kana gaya masa ilimi ne mai amfani, kana sanar da shi wani ilimi mai amfani. Wal amalu salih, kuma aiki ne na ƙwarai, wa dinul haqq, kuma addini na gaskiya. Saboda haka at-tawasi bil haqq ya ƙunshi ilimi, ya ƙunshi aiki, ya ƙunshi addini gaba ɗaya. Domin abin da zaka gaya masa na gaskiya ilimi ne, abin da zaka yi ƙoƙari ka jawo hankalinsa akai ya aikata aiki ne mai kyau, abin da zaka yi ƙoƙari ka nuna masa addini ne na gaskiya.
Wannan ita ce sifa ta uku. Wa bisabri ala zalika kullihi. Sannan sifa ta huɗu shine kai haƙuri akan duka waɗannan abubuwan. Kai haƙuri wajen ka gyara kanka, kai haƙuri wajen gyaran kanka, sannan kuma kai haƙuri wajen ƙoƙarin ka gyara wani. Kai haƙuri do akan wannan. Wa bihadha yukammilu ghayrahu wa bihi ma yukammilu ghayrahu. Dole sifofin guda biyu na ƙarshe, at-tawasi bil haqqi wat tawasi bis sabr, da su ne zai samarwa da waninsa kamala. وذلك أن نفس الدعوة إلى الله والنصيحة لعباده من أكبر مقومات الإيمان. Ce ita kanta da'awar zuwa ga Allah da nasiha ga bayan Allah min akbari muqawwiyatil imani, yana daga cikin mafi girman abubuwan da suke ƙarfafa imani. Wa sahibu da'wati la budda an yas'a bi nasri hadhihi ad-da'wa. Mutumin duk da yake da da'awa, wato yake da'awa, yake kira zuwa ga Allah, to babu makawa yayi sa'ayi, yayi kazar-kazar wajen yadda zai taimaki wannan da'awar. Wa yuqima al-adillata wal barahin ala tahqiqiha, ya tsayar da dalilai da hujjoji na tabbatar da ita. Wa ya'ti al-umura min abwabiha, ya zo wa abubuwa ta ƙofofinsu, kada ya shigo ta sama. Wa yatawassalu ila al-umuri min turuqiha, ya kai zuwa ga al'amura ta hanyoyinsu, wato ya biyo ta hanyoyin da ya dace. Wanda Allah subhanahu wataala ya ce wa atul buyuta min abwabiha, kada ku duro ta sama, ku zo ta inda ya dace. Wa hadhihi al-umur min turuq al-iman wa abwabihi. Don haka mutumin da zai shiga harkar da'awa gadan-gadan, to kaga yana buƙatar ilimi, yana buƙatar ilimi, wanda duk zai mayar da kansa mai da'awa zuwa ga Allah, ƙoƙarin jawo hankalin mutane da karantar da su da ilmantar da su, to wannan kuma kaga dole ya tafi neman ilimi don ya zo wa komai ta ƙofarsa. Kada kawai dare ɗaya ya ce Allah kan yi bature, shi ma dare ɗaya Allah kan yi shi mai da'awa. So haka ba a san ta ko ina ya ɓallo, kawai sai dai gashi ya ɓallo, ya ɓallo, ya fara da'awa. Gurin ina yi karatun, yaushe yi karatun, su waye malamansa, ba a sani ba. Ba a sani ba. Shi ma in ka tambaye shi ce duk garin nan ban da malamai. Amma kuma gashi ne na da'awa, kuma ba a san ka tafi wani guri neman ilimi ba. A nan dai kake ta gararan ba, muna ganin ka, amma kuma yau ka zama babban mai da'awa. Saboda haka sai a yi ta kwamacala, a yi ta kwaɗo, ta shirme da sunan da'awa. Mai da da'awa shine mutum ya zazzare ido, ya ta barazana. Zuwa ka kullum cikin faɗa yake da mutane, kullum cikin ɓatanci yake. To kaga wannan ba bai zuwa abin ta ƙofarsa ba. Shi ce wa'tul buyuta min abwabiha. Ko me za ka yi, to ka zo masa ta hanyar da ake zuwa masa. Ka je ka nemi ilimi, ka gurfana gaban malamai ka yi karatu, ka je makaranta ka shiga ka yi karatu. In ka yi karatun, dama amfanin karatun shine kai ma ka karantar, ka isar da abin da ka karanta, shine amfaninsa. So haka sai ka zauna ka karantar. To tun daga ma yanayin da kake karantarwa za a gane cewa eh, ka yi karatun. Amma aka ganka rigitsatsa haka, ba ladabi, ba tarbiya mai kyau, ba kyakkyawan uslubi na isar da saƙo, ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana din duk babu shi. To alama ce ta cewa mutum shigo ba shigo ba ne kawai, hawan ƙawara kawai yayi wa da'awar, bai biyo ta hanyar da ta dace ba. To bin hanyoyin da suka dace, su kansu hanyoyin da suka dace mutum ya bi har ya zama mai da'awar, su ma kansu wasu abubuwa ne da suke ƙarfafa imanin. Dan su ma matakan imanin ne. Duk abin da zai kai ka ga wajibi ko abin da zai zama wajibi ba zai tabbata da shi ba sai da shi, to wannan shi ma abin ya zama wajibi. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.